Rikicin Adam A. Zango da Hadiza Gabon ba shi ne matsalarmu ba. Wani matashi ya fusata. Sau da yawa akan yi wata magana cewa mutane a arewacin Najeriya yawancinsu ba su da alƙibla, ba su da manufa, ba su san ciwon kansu ba, ba su kuma san abin da ya kamata su yi a rayuwarsu ba, wato abu mai amfani. A satin nan wani abu ya faru wanda kusan gaba ɗaya satin babu wani abu da ake tattaunawa a kansa kamar wannan abin. Alhalin kuma abin mutane suna ganin cewa ba shi da wani mahimmancin da ya kamata a ce an ɓata dogon lokaci ana ta magana a kansa. Musamman ma kuma idan aka yi la'akari da yanayin da ake ciki a arewacin Najeriya na tsantsar matsalar tsaro, wanda mutane da yawa ba sa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa a dalilin wannan matsala ta rashin tsaro. Kamar yadda kuka sani, abin da ya faru shine Hadiza Gabon ta gyara gurin da take gabatar da shirye-shiryenta, wato Gabon's Talk Show, wanda take gayyato baƙi, jarumai da mawaƙa da sauran mutane tana tattaunawa da su. To a gyaran gurin nata da ta yi, ta saka hoton wasu fitattun mutane a masana'antar Kannywood kamar Ali Nuhu, Yakubu Muhammad, Naziru Sarkin Waƙa, Dauda Kahutu Rarara da Rahama Sadau, da kuma hoton kanta ita Hadiza Gabon ɗin da sauran wasu jaruman. To akan wannan ne fa masoyan Adam A. Zango suka ƙyalla ido tun daga farkon hotunan da Hadizan ta jera a wurin gabatar da shirin nata har zuwa ƙarshen hotunan, suka ga gaba ɗaya babu hoton Adam A. Zango a ciki, alhalin suna ganin cewa idan daraja ce da ƙima da mutunci yana sahun gaba a masana'antar Kannywood. Idan kuma ɗaukaka ce da samun 'yan canji, wato kuɗi da kuma farin jini, shi ma dai Adam A. Zangon yana sahun gaba. To amma me yasa Hadizan ba ta saka hotonsa ba a cikin jerin hotunan fitattun mutane a masana'antar Kannywood? To a kan dai wannan abu da Hadizan ta aikata na ƙin saka hoton Adam A. Zango a cikin jerin hotunan da ta saka a gurin gabatar da shirin nata, shi ne matuƙar fusata masoyansa. Ai kuwa suka yi ta fitowa suna tsine wa Hadiza Gabon ɗin albarka, suna aibata ta, suna yi mata tofin alatsi ne, har ma suna daina bibiyarta a kan shafukanta, wato suna yin unfollow. Wanda akan wannan al'amari mutanen da suka yi bidiyo suka aika wa Hadiza Gabon kausasan maganganu ba za su ƙirgu ba. Domin kuwa har yanzu da muke wannan maganar, mutane suna nan suna ci gaba da aika wa Hadiza Gabon munanan saƙonni. Bari kuma ku ji wannan kafin mu ɗora a labarin. Inda wannan da za ku ji yanzu ɗan ƙasar Nijar ne, amma dai a shawarce ku ɗan yi ƙasa-ƙasa da sautin muryar wayoyinku ko kuma kwamfutocinku.
Kuna magana Hadiza Gabon, Hadiza Gabon, Adam Zango ya ubanki daraja a Najeriya. Ubanki ya kurma samu uwa ce. Kina magana wai kin sa hoton ko baki sa Adam Zango. Hadiza Gabon, abin da yasa kansaloli ne da gwamnoni suka dinga cin ku. Kuka samu kuɗi a Najeriya, ku samu dama ku na mutane. Wannan gidan naki na kallo, duk uban kika ma tambaya, uban sha tambaya mu ate bura. Dan na tambaya mu uku bura, yan banza yan asara. Kun samu dama kuna ba ku arme, kina ta ajiye tsohon gindi baki arme. Mi kike yanzu? Wani duk wanda arme wannan yare yana cin goshi kwanan nan. Babu gudu babu jaba. Naga sun fara rena mutane, shagudiyan asara. Ba ku son arme sai walakanci, tunda ana cin ku ana ba ku miliyan 100, miliyan 50.
Adamu Zango, ba zan ɓoye ma ba, ka goyi 'ya'yan kuka. Kai in ba a Kannywood ba, a ina ake wannan abin? Wai fa duk duniya mun san yaran Adamu Zango ne fa da yawa ga su nan, wai amma su ba sa so a ce su yaran Adamu Zango ne. To a Kannywood kaɗai ake irin wannan abin. Yara da yawa fa bila adadin manya wa'anda suke cikin riga da ni'ima a yanzu a Kannywood ba yaran Adamu Zango ne fa. Adamu Zango fa duk kutumar uban mutum a Kano ba daga Sarki Aliyu sai shi, kowaye shi fa daga Sarki Aliyu fa sai Adamu Zango. In ka sa ɗaya anan, to ɗaya anan zaka sa shi. Wai amma sun yadda da Sarki Aliyu, Sarki Aliyu ne, wai amma shi Adamu Zangon ba a yadda shi Adamu Zango bane ba. Bacin in ka ɗau producing ɗin yara da tura yara gaba, Adamu Zangon kusan a gaba yake haka. Duk da Sarki Ali ya yi ƙoƙari a Kano fiye da tunanin mutane, amma Adamu Zango ƙoƙarinsu da Adamu Zango iri ɗaya ne. Amma wai yaro yanzu mawaƙi, wai da idan ya ga ya girma ya zama wani, wai shi baya so a ce wai shi yaron Adamu Zango ne. A Kano kaɗai ake wannan abin, don ko a kasuwa ba na jin mai gidanka duk cutar da kai da zai, idan ka buɗe shago ka je ka samu nutsuwa, ka samu rayuwa mai kyau, zaka ce wani ne mai gidanka. Amma ban da wannan, in ban da irin yan amanarsa, irin su Kotila, irin su Horo Dan Mama, su Wazzi Zango, su waye, duk gasu nan. Amma su Momee Gombe ya dai a waya sun ma manta su suna yan mutsi mutsi da me ya ɗauke su.
Sun ire-iren su ga su nan bila adadin, su Nura M Inuwa, su Ado Gwanja, su Ali Jita, su Fati Nijar, ga su nan ba adadi. In ka ta lissafo su kenan manya-manya a Kano, su Nazirin, su Rarara, ba wanda bai zo an taimaka mai ba. Wai amma yanzu wai ba sa so a ce wai Adamu Zango ne mai gidansu. Wai mutum ya ɓuya a baya wayar lantarki yar siriri haka, amma shi gani yake wai ya gama ɓuya, wai ba a ganin shi. To mun san kowa, duka yaran Adamu Zango mun san su wallahi, babu wanda ba mu sani ba. Ba wannan abin ake dan a ba da kuɗi ba, kowa ya sani. In ma za ku daina ɓoye-ɓoye, ku fito ku nuna mai gidanku ne, ku fito ku nuna mai gidanku ne. Ku fa a cikin yaran ba kuɗi kuka fi shi ba wasu ba. Duk da wannan ɗan burok ɗin da ya ba kuɗi kuka fi shi ba, ba hawa mota ba, ba stadium ba, ba abin da kuka fi shi. Amma wai ku wai ba kwa so a ce wai ji mai gidanku ne. A ina yake wannan abin ba Kano ba? An tara wasu irin mutane, miyagun mutane na nan da na can, wai ba za ku iya faɗa gaskiya ai siririya ga tan ba ku ya faɗa ba. Me dan mai gidanku ne? Bai ɗaga ku ba, bai taimake ku ba ne?
Gaskiya Hadiza Gabon baki kyauta ba. Wallahi ban so in yi magana akan wannan abun ba sai da na bibiya wannan case ɗin daga farkon sa har ƙarshen sa. Yadda kuma na ji bayanin cewa aka ce Patek Show nata ma da ta buɗe a Kaduna ne, kuma Adamu A Zango ɗan Kaduna ne. Sannan kowa ya sani Adamu A Zango yana ɗaya daga cikin wanda ya bawa masana'antar Kannywood gudumawa 100%. Kuma ban kalla wanda ana yawan cutansa a cikin masana'antar Kannywood kamar Adamu ba, kuma ga haƙuri. Hadiza Gabon, in dai wannan abu da kike yi kina tunanin cewa ko birgewa ne ko kuma kaskanci ne ko kuma zai rage Adamu A Zango daga wani abu, to wallahi masoyan Adamu A Zango suna nan 100%. Ko ba komai kin ga masoyan Adamu A Zango tana na hakika. Ya za a yi kisa hotunan wa'innan mutanen baki ɗaya, har da hoton G-Fresh? Ba mu ce G-Fresh bai kai ba, amma har da hoton G-Fresh. Shege G-Fresh. To Hadiza, ya kamata a ce ki gyara. In ma ba za ki gyara ba, ki fito ki bawa masoyan Adamu haƙuri. Ki fito ki bawa masoyan Adamu haƙuri, sannan ki bawa Adamu haƙuri, sannan ki nuna cewa za ki gyara wannan matsalar ki. Shawara muke baki, saboda duniya da kina gani, wani lokacin kina ganin ke ce, wani lokaci ba ke bace.
To kun dai ji yadda ake ta bambami, ake ta bala'i, da masu magana a fusace da masu magana a nutse, amma dai dukkansu suna ta ƙorafi ne akan abin da Hadiza Gabon ta yi wa Adam A. Zango bata kyauta ba, bata yi daidai ba, abin da ta yi bai dace ba, ta ci amana, ta yi butulci da dai sauransu. To amma yanzu ku ɗan tsaya cak ku ji wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, 'yan uwa da abokan arziki, ine kowa da kowa fatan alkhairi. Jama'a, wai 'yan arewa har yanzu ba ku waye ba, kanku a murfi yake? Wai wannan wani irin abu kuke nunawa, kamar ku san darajar kanku ba? Ana ku fito ku yi magana akan kimar ku da darajar ku da al'ummar ku, amma kun zo kuna ta jahilci, kuna ta wasu maganganu. Wai ban sunan matan nan Hadiza Gabon bata sa hoton Adam A Zango a pejin ta ba. Kun fito kun rikirkita social media akan ba hoton Adam A Zango. Ga ƴan uwanku can ana kashewa, ga ƴan ta'addan nan ana kashewa, ga ƴan ta'addan da ya kamata ku fito ku gaya al'umma wa'annan ƴan ta'adda ne, ku guje su, da sa hannu ake kashe ƴan uwanmu ƴan arewa, wa'annan su ne azzalumai. Mun fito mun gaya muku, ko a comment ɗin mu ba mu taɓa ganin ku ba, amma kun zo wai Hadiza Gabon bata sa wannan ba Adam A Zango a cikin fentin tashar ta ba, wane da wane ne kun mata ca ruwan damar ta ne. In ta ga dama ta sa Adam A Zango, in ta ga dama kar ta sa, wannan abun bai dame ku ba. Ga babban matsalar da take damun mu a arewa: rashin tsaro, rashin ilimi, rashin albashi mai kyau, kai ko rashin komai ya tsada na rayuwa. Amma gashi muna gaya muku safara na dare, in muka gano abu za mu zo mu gaya muku. A'a, kun shi yaron ko ku yi repost a pejinan ku ba ku yi, kun tuwo kuna shirme. In update din wane ne ya fita, burin ku je ku gani. In wane aka za, in an yi wane da wane kaza, burin ku kawai ku je ku ringa ganin wa'annan abubuwa. Babu ruwan ku da abin da yake damun an ƙauyakin nan, kuma babu ruwan ku da abin da yake damun matsalolin ku. Me yasa kuke haka, jama'a? Yadda in aka yi update ko kuma in aka zo aka faɗi abu, kuke fitowa ku yi wannan magana. Wallahi muna gaya muku da yanzu arewacin Najeriya wallahi ba haka ba ne ba. Wallahi da yanzu arewacin Najeriya ba haka yake ba. In za ku tashi, ku tashi. Idan ba za ku tashi ba, wallahi ku tsaya ku yi ta cutar kanku, ku yi ta zaluntar kanku.